Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyonmu na yau mun zo muku da wani application wanda zai taimaka wa mutane sosai, musamman sabida wannan yanayi da ake ciki na rashin cash, wanda mutane suna ta neman mafita yadda za a yi a samu sauƙi wajen yin transfer. So wannan application da kuke gani zai taimaka ma ba sai da data ba, za ka iya tura kuɗi kowanne banki, sannan kuma za ka yi wasu abubuwa da dama a cikinsa. So wannan application, kamar yadda kuke gani, ga sunansa nan. In muka shiga cikin Play Store, ko in ce in mutum ya shiga Play Store zai ɗauko shi, za ku ga ga sunansa nan an rubuta wato Free Connect. So da mutum ya yi searching ɗin wannan sunan, za ku ga wannan application ya fito, ga shi nan Free Connect. In muka taɓa za ku gan shi, kun gan shi wannan na farkon, bari in taɓa shi ku ga icon ɗinsa sosai. So shi ne wannan application da za mu gabatar muku, ko in ce za mu yi muku darasi a kansa. Wanda kun gan shi nan, na riga na installing ɗinsa, so bari na taɓa open ɗinsa ya buɗe. Yawwa, ga shi nan na taɓa open, so yanzu zai buɗe. Kun ga yadda ainihin wato application ɗin yake, kun gan shi nan. So wannan application zai taimaka wa mutane sosai, musamman waɗanda ba su san USSD code ɗin wasu bankunan ba da USSD code na wato e-naira da kuma sauransu. So kun ga kamar nan gurin nan wajen sending ne, nan kuma wajen wannan, ga su nan dai za ku gani, wajen siyan data da wajen siyan airtime duka ga shi nan a cikin wannan. Amma wannan na farkon da kuke gani na e-naira ne, wanda sai mutum yana da e-naira sannan zai yi amfani da wannan. So idan baka da e-naira, in ka shiga za su ce ma ka yi rijista na e-naira. So shine wannan da kuka gani wajen sending money ɗin nan da wajen checking balance ɗin nan da wajen buy airtime da wajen wato buy data ɗin nan na tsakiyar nan, so na masu e-naira ne. So idan kana da e-naira ko ka yi rijistar e-naira, idan kuma baka yi rijista ba, duka idan ka shiga ta nan gurin za ka samu wannan dama, za ka iya shiga ka yi rijista. Yanzu da zan taɓa wajen sending money ɗin nan ku gani, za ku ga ya nuna min kamar haka, kawai sai na taɓa proceed. So da na taɓa proceed zai kai ni direct cikin kan wayata kamar dai yadda ake duba balance ko ake yin transfer. So wannan kenan. So amma dole sai mutum yana da e-naira. Ba ni da e-naira akan wannan wato layin da yake kan wayar, shi isa kuka gani. So amma yanzu kun ga da na taɓa haka, so na shigo zai nuna min na zaɓi layi. So yadda dai mutum yake transfer ko wani abu ko checking balance, za ku ga sun nuna min na buɗe wato e-naira. So sai kana da e-naira sannan za ka iya amfani da wannan option ɗin na farko. Idan kuma baka da e-naira za ka iya buɗewa. Sai kuma a ƙasa za ku ga most popular ɗin nan. So akwai Opay, za ka iya buɗe Opay ta nan ko kai sending ko kai receiving. Sai kuma MoMo, idan baka da register da MoMo na MTN, shi ma za ka iya shiga ta nan ka yi creating wallet ɗin ko ka yi sending money ko ka sai airtime ko ka sai data ko ka duba balance ɗinka na MoMo, duk za ka iya a cikin wannan wato application ɗin. Sai kuma bankuna, wanda wannan shine abu mai muhimmanci a wannan application ɗin. So idan kana da banki baka san USSD code ba, baka san irin wato lambobin da za ka yi transfer ba, so ta wannan cikin application in ka shiga za ku ga ga bankuna nan da dama, wanda kowane banki in ka taɓa zai baka dama direct ya shiga cikin wayarka ya yi wato ya nuna ma yadda za ka yi ka je ka yi transfer ta cikin wato lambar account, ka sa account ɗin da kake so ka yi wa transfer, wanda na san da yawa wasu ba su san wato lambobi da ake transfer na wasu bankunan ba. So idan ma baka sani ba, wannan application zai taimaka ma direct idan kana da shi, ba sai kana da data ba. Shi wannan application wani abu mai daɗi, ba sai da data ba. So da ka sa zai kai ka direct, sai ka je ka yi abin da za ka yi. So sai kuma wato abu na gaba, za ku ga ga wani guri nan da aka rubuta scan. Shi kuma nan wajen wato na za ka iya creating ɗin wato barcode. Kun san barcode ai kowanne kamar in ce link ne ko in ce shortcut ne na link ko lamba. Idan kana da account number ko kuma lambar waya kana so ka yi creating ya zama barcode, so za ka iya a nan. Yanzu a misali bari na sa lambar waya ta ku gani, sai na yi creating ɗin, na yi generating na barcode da ita. Kun ga na taɓa generate, so yanzu za ku ga na yi creating ɗin barcode wanda za ku gan shi, kun gan shi nan. Wannan shine barcode ɗin da yanzu da zan ba wa mutum ya yi scanning, so direct lambar waya ta zai gani wanda ita ce. Sannan kuma mutum zai iya saving. In kai saving kai downloading ɗinsa, za ka iya tura wa mutane in za su turo ma kuɗi ko za su kira ka ko za su yi wani abu, da sun taɓa direct zai tafi. So waɗannan dai a taƙaice su ne abubuwa masu muhimmanci a wannan application ɗin wanda zai taimaka matuƙa sosai, sabida yanayin da ake ciki ana buƙatar a samu abubuwa da za a samu sauƙi wajen yin transfer da sauransu.
So Allah ya bamu sa'a, mun gode.